Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da sake zuwa wannan lesson na stock market. Insha Allahu yau za mu shiga lesson 4, inda za mu tattauna akan menene market capitalization, yadda ake lissafin market cap, babban kamfani versus ƙaramin kamfani, misalai da tasiri a kasuwa. So ba tare da ɓata lokaci ba, menene market capitalization? Market capital, market cap, so duk dai abin da ka ce. So market cap yana nufin darajar kuɗin kamfani a kasuwa. Ba wai kuɗin da kamfani ya mallaka a banki ba ko kuɗin da ya mallaka gaba ɗaya, a'a, kuɗin da yake da shi a kasuwa, a kasuwar hannun jari kenan. So kuɗin da yake da shi, kuɗin da yake da shi kacokaf a kasuwa shine market cap. So sometimes za ku ji ana market cap ɗin kasuwar crypto gaba ɗaya 3 point something trillion dollar kaza dai irin haka. So market cap, kowane specific company a stock market za ku ga yana da market cap. So idan ba ma ku manta ba, a lesson 3, lesson ɗin da ya gabata, mun na shiga kan Apple. So za ku ga inda aka sa market cap ɗinsu. So market cap ɗinsu wajen 2300 and something billion dollar ne, na dai manta actual price ɗin market cap ɗinsu. So amma dai za ku ga large market cap ne, market cap ne babba wanda yana ɗaya daga cikin top a duniya. So amfanin market cap, sanin market cap a kamfani kafin ka saka hannun jari shine a yanayin girmansa. Though masu manyan market cap ba su da saurin samun riba akan ƙanana ƙanana, kamar dai yadda na ce a previous lesson, kamfaninnikan da suke tasowa sun fi saurin ba da riba idan kamfanin ya ɗore. So shi yasa suka zama high risk, saboda idan kamfani bai ɗore ba, kuɗinka zai lalace. So idan kana bincike, kana dudduba market cap ɗin a kasuwa, so za ka fahimci kamfanin kai da za ka zuba jari. So za ka fahimci girman kamfanin, sannan kuma za ka rarraba. Misali, ka duba wannan kamfanin market cap ɗinsa, ka duba wannan. So saboda ba a ce ka investing a kan kamfani ɗaya ba, ka rarraba like 5 to 10 haka. So idan koyo kake, like 3 to 5 haka dai, ya dai danganta da yanayin bincikenka da kuma ingancin kamfaninnikan da za ka saka jarin. So ana lissafin market cap so taya? So yadda ake lissafin market cap shine, misali yanzu, kamar yadda abin zai fi sauƙi, bari na ba da like formula haka. Kamar misali formula da za a yi amfani da ita. To ya za mu sa formular? Misali yanzu, misali market cap ɗin, bari na sa MK, sorry, MC zai zama, ko MC zai zama market cap is equal to farashin hannun jari, misali stock price, SP, stock price, ku gane. So sun gyara min ya zama zero, haka nake so. Stock price. So market cap equal to stock price, farashin wannan stock ɗin. Kun ga market cap dama na ce ƙarfin jarin stock a kasuwa ne, ku tsaya ku fahimta. So times jimillar hannun jarin su times kuɗin da hannun jarin da suke da shi duka a kasuwa, ana ce mai outstanding shares. Bari na rubuta full outstanding shares ɗin. Bari na rubuta a nan outstanding shares. So market cap misali is equal to stock price, wannan stock price ɗin, times outstanding shares times duka jimillar hannun jarin da ake da shi a kasuwar.
So kun ga mun shigo wani fanni kenan ko? Mun shigo fannin me za a ce, English, oh sorry, mathematics. So shine kusan ta inda za ku fi fahimtar abin. So MC equal to stock price times OS, outstanding shares, OS, outstanding shares. So market cap ɗin equal to stock price, farashin stock ɗin, times adadin stock ɗin da take cikin kasuwar. So yanzu misali a ce farashin hannun jarin, stock price, misali bari na rubuta a nan, misali ₦50 ne. ₦50. Misali kun ga ₦50 shine stock price. Ina so na mana bayanin market cap ɗin ne yadda za ku fahimta. Kun ga misali stock price ɗin ₦50 ne. An fahimta? So suna da outstanding price ɗin, jimillar hannun jarin kasuwar guda 100 million ne, misali 100 M. 100 M, 100 million. So kun ga misali stock ɗin, misali mu ce wane kamfani, misali mu ce Buwa Cement ₦50 ne stock ɗin a kasuwa, ₦50 ce. So sannan kuma jimillar duka hannun jarin stock ɗin guda miliyan 100 ne. An fahimta? So kun ga market cap equal to stock price ₦50, stock price ₦50, sai outstanding shares, duka jimillar hannun jarin guda 100 million ne. So sai kai menene? Sai ka sa 50 times 100 million. So idan ka sa haka, 50 times 100 million zai baka 5 billion. So bari mu goge wannan duka, sai mu rubuta lissafin a taƙaice. So kamar yadda na ba da formular a taƙaice, na ce market cap kawai is equal to stock price times outstanding shares. So kusan wannan abu da na yi shine kusan yadda gaskiya za a fahimta sosai. Shi yasa na tsaya muna wannan lissafin, yadda kawai za ka lissafa market cap ɗin. Ba wai dole sai ka iya lissafin ba, za ka iya duba market cap ɗin a kasuwa. So kawai dai ku fahimci yadda ake samun market cap ɗin ne. Idan stock price tana ₦50, sannan kuma duka stock ɗin duka guda miliyan 100 ne a kasuwa, times 100 million. So kun ga misali shine na ce 50, kuɗin stock ɗin kenan, ₦50 times 100 M times 100 million, shine zai kama 5 billion. A taƙaice 5 billion. 5 billion. Me ya jawo wannan market cap ɗin ya kai haka? Saboda misali an lissafa stock ɗin ne, kuɗin stock ɗin da kuma adadin stock ɗin a kasuwa. Shi yasa ake samun wannan market cap ɗin. Ina fata kun fahimta. So Allah ya sa ku fahimci formular da na bayar. Ku fahimci yadda za ku lissafa stock. So idan kuka san bayanan adadin stock ɗin a kasuwa da kuma actual price ɗin, ko da ba ku je kun duba ba, kawai za ku iya lissafa stock ɗin a kasuwa, ku san menene market cap ɗinsu. So wannan shine. Sannan misali sai abu na gaba, babban kamfani versus ƙaramin kamfani. So wannan abu ne mai sauƙi, ba sai mun tsaya muna zane-zane ba. Babban kamfani versus ƙaramin kamfani. So duk kamfanin da ya kasance babban kamfani shi ake cewa large market cap. Kamfanin da yake da guda uku ne: akwai large market cap, akwai medium market cap, akwai kuma small cap. Large cap, medium cap da small cap.
So kamar yadda ake rubuta large, medium da small dai, ba sai na rubuta ba. So duk kamfanin da ya kasance babba kamar su Apple ɗin, Tesla, Nvidia, Coca-Cola, Netflix, wanda aƙalla market cap ɗin shi ya kai $10 billion to above, zuwa sama. So wannan kamfanin large cap ne. So duk kamfanin da ya kai 10 billion to above large cap ne. So za ku ga akwai kamfaninnika da yawa da suka kai wannan 10 billion plus. So kun ga duk wannan large cap ne. Sannan kuma yawanci suna da tsayayyen farashi a kasuwa, ba sa irin mugun tashin nan. Kamar yadda nake ta maimaitawa, manyan kamfaninnika ba sa irin mugun tashin nan, amma ba sa kuma ci baya sosai. So suna gaba ne amma a hankali, a hankali, a hankali. Shi yasa ba su da risky, large cap. Sai medium cap, duk wanda jarinsu ya kai, na biyu kenan, duk wanda jarinsu ya kai $2 billion to 10 medium ne. $2 billion to 10 medium ne, ko kuma a ce like $2 billion to $9.9 billion ba su ƙarasa, tunda duk wanda ya shiga 10 plus zuwa dai sama large cap ne. Na biyu kuma 2 billion to kamar dai 9.9 ko 10 ɗin medium cap ne. So suna tafiya mai ɗan kyau, ba kamar large cap ba. So amma dai riskin su ya ɗan fi na large cap, saboda duk abin da zaka fi samun riba da yawa, haka zaka fi asara da yawa. Sai small cap, na uku kenan, duk wanda a misali ba su kai $2 billion ba, su wannan kamfaninnikan masu tasawa ne, small cap ne. So market cap ɗinsu bai da ƙarfi, bai da yawa. So sun fi kowanne risky, kamar yadda na ce sun fi kowanne risky saboda su ne masu tasowa. So za su zama masu risky, sannan kuma za a ci riba sosai da su. So babban kamfani versus ƙaramin kamfani abubuwa guda uku ne: large cap wanda jarinsu 10 billion plus, medium cap 2 billion to 10 billion, small caps less than 2 billion, ƙasa da 2 billion. So amma ba wai kamar yadda na ce market cap ba wai kuɗin kasuwa, ba wai kuɗin kamfani na banki ba, kuɗin su normal da yake a cikin kasuwar. Kamar yadda na yi muku lissafin farashin stock ɗin da adadin yawan stock ɗin, in an haɗe shine cap ɗinsu. So babban kamfani da ƙaramin kamfani: na ɗaya large cap, na biyu medium cap, na uku small cap. So na maimaita, na maimaita. So sai misalai da tasirinsu a kasuwa. So dalilin da ya sa market cap yake da muhimmanci, kamar ina tunanin na faɗa, so auna girman kamfani. Na farko, yana nuna kamfani babba ne ko ƙarami ne. So kun ga misali idan ka duba market cap ɗin kamfani, za ka iya gane wannan large cap ne ko medium cap ne ko small cap ne. Saboda menene? Saboda ka ga jarin bai kai 2 billion ba, ko kuma 10 billion ne plus, ko kuma 8 billion ko 5 billion, ka san dai a wane matsayi za ka sa shi. So na biyu, abin da zan iya cewa, manyan kamfanoni suna da ƙarancin riba. So na faɗi wannan, na ƙara, manyan kamfanoni suna da ƙarancin haɗari fiye da ƙananan kamfanoni. So wannan tasiri ne nasu a kasuwa. So sannan abu na uku zan iya cewa masu zuba jari suna amfani da market cap ne wajen diversification, rarraba riba, diversification, rarraba riba. So wannan shi ma tasiri ne a kasuwa. Za ka duba market cap ka san inda za ka sa ribar ka. Kamar yadda na ce, kamfani uku ne, biyar, 10, ya dai danganta da ƙwarewarka da kuma bincikenka da ƙarfinka, ƙarfin jarinka a kasuwa. So a Najeriya ma akwai masu manyan cap haka kamar MTN, Dangote, BUA haka da sauransu. So kun ga suna da manyan capital. Though dai misali a app ɗin ba a faɗi market capital ɗinsu ba. So amma dai suna da manyan capital normal.
So wannan kusan zan iya cewa shine na faɗa muku market capitalization, na nuna na yi muku yadda ake lissafin market cap. Mun sha lissafi, fatan an gane. Sai babban kamfani versus ƙaramin kamfani, large, medium da small, sai misalai da tasirinsu a kasuwa, wanda already na yi su a cikin bayanan, tasirinsu da misalai dai duk na yi a cikin bayanai su, amma dai an ƙara. Wannan shine. Kada ku manta ku danna like, ku danna subscribe, ku danna bell domin sanar da ku idan na ɗora next lesson. Sai mun haɗu a lesson 5. Be safe.